Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka kika ɗauki fitar namu dama? Na ce haka ne mana, tunda ba wani guri muke zuwa ba. Ke ce baki fahimci mahimmancin fitar namu ba, ƙila, amma ni yana da ma'ana masu yawa a gare ni matuƙa, Khadija. Dan kasancewar mu a tare, you have changed me now. Na fahimci abubuwa da dama da ban taɓa fuskantar su a baya ba. Maganar gaskiya, yau kin dawo min da farin cikin rayuwata, har iyayena sun zo gida da sunan kwana 2 a wurina. Da sauri na ce cikin murna, wai da gaske kake yi? Ya ce ƙwarai kuwa Dida. Dan yanzu haka Momi da Gwaggo na iyan bawa na gida magana nan da muke yi da ke. Ta ya kike ganin ba zan miki godiya a wannan ƙangin da nake ganin kin fitar da ni ba, wanda a da nake ɗauka da shirme irin naki na yara kike yi? Sunkuya da kai ne ƙasa ina tunani, hankali na yayi nisa, bana jin abin da yake faɗi. Tsoro na ɗaya ne kada Momi ta san ina tare da shi ta fassara haɗuwar mu a wata manufa. Ban saurari maganar shi ba na katse shi da faɗin, zan roƙe ka don Allah. Kada ka bari Momi ta san kana zuwa inda nake. Dan ban san da wani ido zan kalle su ba har hajiyanka. Ya lura da irin ruɗewar da na shiga, sai dai bai ce mun komai ba. Ganin bai yi magana ba yasa na ce, please ya Abdulsamad, ka ɓoye wannan matsayin sirri a tsakaninmu don Allah. Kallo na yayi ya sauke murmushi ya ce, saboda me kike son kada su san ina tare da ke? Na ce da shi, wayyo Allah, kana son su ɗauke ni 'yar cin amana ne ko me? Cikin sanyin murya na ce, ka san su ba za su gane mutunci ke tsakaninmu ba. Sai su ɗauka muna tare da wani manufar da ba shi ba. Hakan kuma yana nufin na ci amanar su kenan. Ka ga fa yadda suke son Fatinka a gidan, yanzu kuma sai su gan mu tare. Yaya kake ganin za su ɗauki abin? Kai tsaye ya ce, za su fi kowa farin ciki idan hakan. Hakan na sani, tunda sun san ki sun san halinki, za su yi farin ciki da hakan. Daga yau magana ya ƙare, ba sauran wani abu a tsakaninmu tunda buƙatar mu ya biya. Ka shirya tsakaninka da 'yan uwanka. Mamaki magana na ya bashi, ya ce juyo yana kallo na, sai can ya ce, ai deal namu bai ƙare ba tukun. Kin manta baki ƙarasa aikin ki ba akan Fati? Na amsa da faɗin ƙwarai ba mu kai nan ba. Cikin takaici na ce, wannan kuma yanzu ya rage gare ka, sai ka san yadda ka shirya da matarka. Ba wani sauran magana yanzu a tsakaninmu kuma na faɗa. Na faɗa cikin tsiwa. Ya juyo da kyau ya kalle ni ya ce, don Momi ta zo duk kike dan Momi ta zo duk kike faɗan wannan maganar ko me? No, ba dan ta zo ba. In ma dan ta zo ɗin ne hakan ne, ba na son su ɗauki abin da wani fassara ne kawai. Ya zura min idonsa yana kallon yadda duk na ruɗe, ya ce a ran shi, ashe ƙaryar rashin kunya nake yi a da, gashi yanzu daga jin Momi ta zo duk na bi na birkice lokaci ɗaya. Motar ta yi tsit, kowa da abin da yake tunani a ran shi. Sai da ya shafa kanshi na ji ya ce, relax Dija. Wai wa ya ce da ke Momi za ta san da wannan maganar da ke tsakaninmu wai? Wata zuciya ce ta bashi shawarar ya min wayo kawai, don yadda na rikice ɗin nan daga jin Momi ta zo zai iya sa komai ya faru idan ya biye min. Kamar kawar da zancen ya da faɗin, zuwa na ki ban shawara ya zan yi da Nafisa. Dan ba ta yi farin ciki da zuwan nasu ba yanzu haka. Da sauri na ɗago kaina na kalle shi da ido na da suka sauya kala. Na ce, baka faɗa mata zancen zuwansu ba ne dama? Kai ya girgiza min ya ce, ban faɗa mata za su zo ba tunda ba ita ce ta ajiye ni ba. ‘Yan uwanta da ke zuwa ai ba faɗa min take yi ba ita ma. Kada ka ga laifinta a yanzu. Dan kai ka sake har hakan ya kasance tun farko saboda tsoronta da kake nunawa kana yi da farko. Ba tsoronta nake yi ba da ƙauna ce kawai na tsakanin miji da mata. Wanda ita ta ɗauka tsoronta ne yasa nake mata hakan. Sai yanzu ka san da wannan yana iya faruwa. Ka manta a lokacin da take saka ka abu kana mata shi ko da kuwa baka son abin. Ya gyara zama yana faɗin, shi ne babban kuskuren da na tafka a farko, wanda nake nadamar yin shi a yanzu haka. Duk abin da za ka yi ko za ta yi, kada ka bari rainin matarka ya kai ga iyayenka. Don ko za ka iya canza mata amma ba za mu iya canza iyaye ba. Wai ke wa koya miki wannan hikimar haka ne?
Ya tambaya cikin son in bashi amsa. Na ce, ba ka son magana kenan. Ya ce, no, idan ba na so ai ba zan faɗa miki zuciyata ba a yanzu. Dan da zuwansu abin da ta yi musu ya ci min rai sosai. Ba zan ɓoye miki ba. Dan yanzu ke ce abokiyar shawarata, shi yasa na zo miki da zancen. Yaya zan yi, Khadija? Ina son in fita daga cikin da na shiga. Ina so in fita daga cikin ƙangin da na shiga a baya ne. Gidana yanzu ba na son su Momi su fahimci sakacina a gidana. Na ce, na yaushe kuma? Sai dai kada a ƙara, mu ma maƙwabtanku mun sani. Balle su Momi da ke gidan tare da ku. Ina son matata Khadija, shi yasa har hakan ya faru da ni. Kallon shi nake cikin mamakin kalaman shi. Na wai yana son matar shi da ya ce. Shin shi wane irin mutum ne wai? Na ce, Nafisa dai kake so amma ba ka son Fati, kowa ma ya san da hakan. Hakan kuke tunani. Ya faɗi cikin zafin zuciya, amma ita ai ta san ina son ta. Halinta ne kawai bai zo ɗaya da nawa ba, shine matsalar mu. Kallon shi nake saroro kamar na samu TV, da alama ya rasa ya zai yi da damar shi ne. Ya rasa ya zai yi da damuwar shi ne ya tsinci kanshi cikin faɗa min sirrin zuciyar shi a matsayin shi na mutum mai shekaru kamar shi. Tausayi ya bani dan na fuskanci bayan Yusuf da suke tare bai da wani wanda zai faɗa ma zuciyar shi ya fahimce shi. Shi yasa ya zo gare ni. Na ce, wallahi rayuwarka na cikin haɗari. Ya kamata ka koma ga Allah, ka yi abin da Allah ya ce. Shi ne kawai mafita a gare ka. Lokaci ya duba ya ce zai tafi, lokacin sallah ya gabato. Zai dawo gobe tunda ba school mu ƙarasa tattaunawa. Muka yi sallama ya tafi ya bar ni cike da tausayin shi. Tun da ya je ofis ya kasa aiwatar da komai a ofis ɗin. Ga Yusuf bai shigo ba har lokacin. Ran shi ke ƙara ɓaci idan ya kalaman nan ɗaya da na faɗa shi ya fi ɓata mishi rai a koda yaushe. Shigowar Yusuf ofis ɗin tun daga nesa ya karanta zuciyar abokin nashi. Ya ƙaraso gaban tebur ɗin shi yana faɗin, wani abu ya faru ne na ganka haka? Tsaki ya ja tare da juya kujerar da yake zaune sama. Ya ce, meye ma bai faru ba Yusuf? Wai ka san matar nan ba ta gida tun ranar da muka tafi Kaduna? Ba ita ta dawo ba sai ƙarfe 2 da wani abu ta shigo gida jiya. Da sauri Yusuf ya ce, ina ta je haka? Ko da sanin ka ta tafi? Ya ce, idan na sani abin zai dame ni haka ne? Kai, wai me yasa wasu matan samun wuri ke sa su wuce limit ɗinsu ne na mata? A kan me mace mai ciki za ta yi irin wannan tafiya haka ba tare da sanin mijinta ba? Ba ta tsoron wani abu ya je ya same ta a can? Ya ce mai Yusuf, ni ba wannan ne damuwata ba. Damuwata shine ina ta je. Jiya jiya nan Khadija ta ban wani mugun labari. Wai buzaye sukan baro mazansu na gado su shigo gida su yi auren bogi don kuɗi. Ni wannan abin shine abin da ya tsaya min a raina. Ita Khadija ta faɗa maka hakan nan sosai kuwa? Jiya muna tare da ita tana zayyano min halin buzaye. Sai na ga babu abin da ta rage daga cikin halin Nafisa, har ma da wasu da ban sani ba. Ta ƙara min haske a kai. Lallai Khadija jarumar gaske ce tunda har ta tsaya ta iya fahimtar da kai wannan abin. Ya ce, ka san hauka irin nata, ita bata ɗauka maganar zai yi tasiri a raina ba haka. Yanzu fa na fara zargin yawan tafiyar Nafisa. Ka san sa akai-akai take yi. Ƙasarsa akai-akai take yawan zuwa, ga har ya kai ta fara satar tafiya haka. Dafa shi ya ce, kada ka zarge ta da wannan, don ta faɗa hakan ba lallai ne hakan ya zama gaskiya ba akan Nafisa ɗin. Sai dai idan wasunsu suna yin hakan, ban ce a'a ba, don su kuɗinsu yayi, son kuɗinsu yayi yawa. Kai ina, ba zan yarda ba Yusuf, ko na yarda da komai ba zan yarda da wannan gantalin da Nafisa ta ɗauko yi ba. Dole ne in ɗauki mataki a kai. Ba ta tsoron wani abu ya je ya same ta a can? Ya ce ma Yusuf, ni ba wannan ne damuwata ba ma. Tunda ta fara haka, maganin abun kawai ya kamata kai, don tana ganin ita kaɗai ke gare ka. Yasa take abin da ta ga dama a gidan. Yanzu zaɓi biyu shine nake ganin mafita a gare ka. Na farko, walau Fati ta dawo, ko na biyu ka ƙara aure. Dan ganin da take yi ita kaɗai ce yasa take waɗannan abubuwan haka. Ido ya kura Yusuf da ke magana, sai da ya shiru ya ce, Fati ita ta kasa zama saboda rashin haƙurinta. Kai ya girgiza mishi ya ce, ka daina faɗin Fati ba ta da haƙuri. Halin Nafisa dai ya kori Fati a gidanka, wanda a lokacin kai baka ganin hakan kai. Za ka iya bata wani daman a yanzu ko abin zai gyaru a tsakaninku. Amma fa sai ka jajircewa hakan kafin komai ya zama daidai. Dan Nafisa shu'uma ce ta ƙwarai. Ba za ta taɓa bari ku yi zaman lafiya da Fati kawai a gidanka ba. Dole sai da wata macen a tsakani mai ƙwato mata nata haƙƙin idan kun cutar mata. Bai iya magana ba sai jawo fayil ɗin gaban shi ya fara aiki ba tare da ya san abin da yake yi ba.
Fita ya bar mishi ofis ɗin don ya san halinsa, tun da ya kan ba amsar maganar shi zai samu ba a lokacin. Ya kai wani lokaci yana aikin da zuciyar shi ta ƙi sakewa, da haka ya rufe fayil ɗin ya miƙe tare da nufar hanyar fita a ofis ɗin. Gida ya nufa kai tsaye lokacin 12 da wani abu na rana. Tun daga ƙofa yake jin tashin sautin waƙar 'yan yaren su cikin harshen Buzanci. Ya karaɗe gidan. Bai ko kalli gefen da suke zaune ba, ya hau sama ya shige ɗakin shi tare da rufe ƙofar da ƙarfi. Zuwa yanzu sun fara isar shi a gida. Mutane haka ba kintsi ko kaɗan sai baƙin ciki da ihu. Yau ma don samun wuri kiɗan suka sakar mai haka a gida. Anya ma suna wani cikakken ibada kuwa? Tunanin da yake yi kenan Nafisa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Sau ɗaya ya kalle ta ya kawar da kanshi. Ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya a cikin muryar mai da hankali gare shi ta ce, "Lafiya ka dawo a wannan lokacin haka?" Kallonta ya kawar da kanshi gefe ɗaya ta sake cewa, "Magana fa nake maka. Wai me ke damun ka ne haka?" Ya ɗago ido ya sake kallonta da idanun shi da suka yi jawur ya ce, "Ba na son damuwa a wannan lokacin." Ta ce, "Haba mai gida, ai wanda duk ya ganka a wannan lokacin ya san akwai damuwa a tare da kai." "Matsalar ki ce ta ishe ni Nafisa. In ma ina da damuwa bai wuce halinki ba." Ta ce, "Halina kamar yaya? Wani abun ne maka kome?" "Au, baki ma san abin da kika yi min ba kenan kike nufi." Ta ce, "Don kawai na fita na daɗe shine zai zama matsala haka? Fita ne kuma gani na dawo lafiya, sai me da za ka ɗauki wannan babban matsala? Ko na ce ka bar ni in fita, na san ba bari na za ka yi ba in je in yi lalurar gabana. Ina kika je har kwana 2 ba kya gidan nan?" Ta shiru tana tunanin ƙaryar da za ta yi mishi ya yarda da ita a lokacin. Ya sake tambaya ta sai ta ce, "Na tafi bikin ƙawata ce da ta haihu a Jos. Don ko na faɗa maka ba za ka yarda in tafi ba." Duban ta ya cike da zargin ta sannan ya ce, "Wata ƙawa kike da ita haka a Jos da ban san ta ba? Har za ki iya zuwa ki kwana 2 a bikinta?" Ta ɗan zaro idanu ta ce, "Dole ne sai ka san ƙawayena duka wai?" Ya ce, "Da kyau Nafisa. Wannan halin da kika ɗauko a yanzu sam ba zan ɗauke su ba. Tun da har kika iya tafiya na kwanaki don kawai bikin wata ƙawata ki. Biki nawa aka yi a gidanmu? Sau nawa kika taɓa zuwa? To yanzu zuciyata ta soma zargin ki da aikata wani abu a kaina da ba daidai ba sakamakon hulɗa da matan barikin da kike yi a yanzu." "Zargina ka fara ne Samad? A kan me? Ba zan rage ki ba. A kan me ba zan zarge ki ba? Halayenki gabaki ɗaya yanzu sun gundure ni. Ba kya zama gida ba 'yar aiki. Ba kya zama a gida ke ba 'yar aiki ba. Ke ba wata 'yar kasuwa ba, amma ke kenan kullum yawon fita. Gabaki ɗaya kin shiga rayuwata, kin hana min farin ciki. Kin hana matata ta zauna a ɗakinta. Ke kuma ba kula nake samu a gurinki ba." "Au, matarka ka ce? Ka ce dama matarka kake son ta. Ka ce matarka kake so ta dawo kawai kake wannan kame-kame haka. Idan za ta dawo za ki hana ni ko me?" Ta dube shi a hasale, "To ta dawo ɗin mu gani mana, sai me? Yadda ta dawo haka za ta koma da ƙafarta." Ya ce, "Haka kika ce?" Ta ce, "Na faɗa, sai me?" Baya ya bata ba tare da ya ƙara juyawa kanta ba ta tsaya tana ta jidali. Wai ai dama ta sani zuwa Kaduna da yake yi yanzu saboda Fati yake zuwa da yaran shi. Mamaki yake yi sosai da ta iya ƙarfin halin furta hakan. Lallai ya san ya cuci Fati da yawa, ita da ta zo daga baya ta iya faɗin hakan. Ina ga Fatin da zaman gidan ya gagare ta da yaranta. Dole suka bar mata gidan har yaran shi, ita ko tana zaune 'yan uwanta da 'yarta a cikin salama.
Lallai lallai ya tafka babban kuskure a rayuwar shi. Dole kowa ya nashi ya tsane shi yanzu. Dan sam shi bai taɓa hango wani abun ba. Sai yanzu da taimakon Yusuf da Khadija suka gano da shi gaskiyar hakan. Ido ya rufe kamar yana barci don baya son hayaniya ko kaɗan, gashi ya jawo kanshi ‘yar hayaniya a rayuwar shi. Bai taɓa da dama auren Nafisa ba sai wannan karan. Miƙewa ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallar azahar. Ya gama, ya daɗe zaune a gurin, a nan wayar Yusuf ya shigo mai yana tambayar shi yana ina ne, ya ce gida. Sai ya kashe wayar, ya san damuwa ce ta mai yawa ya sa ya koma gida. Ya san ko a gidan ba wani sauƙi zai samu ba don ko ya san Nafisa ba za ta ƙyale shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.